Akwai wani azumi da ake yi kafin wato ranar idin babbar sallah. To shi wannan azumi wayanne ranaku ne ake so a yi shi?
To dai azumi na kan gaba kafin ranar sallah shine ana son mutum ya yi azumi ranar 9 ga wata na Zulhajji, shine ranar Arfa, ga wanda a wannan shekarar shi bai samu daman zuwa aikin haji ba. Amma wanda yake hawan Arfa shi ban da shi a azumin ran Arfa, ba a yayin azumin ran Arfa a can. Amma wanda duk bai samu daman zuwa ba, azumin ranar Arfa akwai tarin lada a ciki, amma ba wajibi ba ne, saboda kar a haɗa wajibi da abin da ba wajibi ba. Azumin ranar Arfa akwai lada, akwai alheri, akwai albarka, kuma mutum ya zamanto musulmi masu ikon aikin hajji suna tsaye a Arfa, musulmi da ba su samu daman zuwa aikin hajji ba a gida kuma suna azumi. Mun haɗu a wajen nutsuwa da tsoron Allah ɗin nan. Dama inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun. Assalamu.
Shi wannan naman layya.
Mutumin da yake da makauta ba musulmi ba, sai ya girka namansa ya soya. Idan aka soya ya zama abinci, to zai iya ba musulmi da wanda ba musulmi ba duk su je. Amma naman lahiyar da yake ibada ne, in an riga an yanka to sai ya ba musulmin kawai, in dai ɗanyen nama ne. Amma kuma in an yi riga an yi girki ya zama abinci, a ba musulmin, a ba wanda ba musulmi ba, duk yayi.